قال المصنف رحمه الله: باب التيمم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. باب التيمم، babi na tayammama. A lugga in an ce tayammumu, ma'ana alƙasdu, ka nufi ƙasa, ka doshe ta, ka yi alwala da ita, shine at-tayammum. Shari'a kuma an ce ɗaharatun turabiyyatu, tsarki ne na ƙasa, alwala da ake yi da ƙasa da ake kiranta tayammum. Alwala da aka yi da ruwa ana kiranta alwudu. Na'am.
وللتيمم فرائض وسنن وفضائل.
To, walis tayammumi fara'idun, ko da an sa fara'idu, walis tayammumi fara'idu, tayammama yana da farillu. Sai aka ce wa sunanun, nan kuma tanwini. Sai aka ce wa fada'ilu, shi ma aka yi wasu rufu a ɗaya, saboda ana kiran fara'idu da fada'ilu muntahal jumu'i. Sai me?
فأما فرائضه فأربعة.
Amma farillun tayammama su huɗu ne.
النية.
Na farkon su shine ƙudurta niyya, ka yi niyya. Na.
وهي أن ينوي استباحة الصلاة.
To menene niyya? Wahiya, ita ce an yanwiya, mutum ya ƙudurta istibahatar salati, halattar da sallah da wannan tayammama. An ce haramun ne mutum ya yi sallah ba tare da alwala ba. Idan ma mutum ya yi da gangan, in ji mai alwala, wanda ya sallah bai da alwala da gangan, an ce kafiri ne. To saboda haka sai aka kawo tayammama madadin alwala ga wanda bai samu alwala ruwa ba, ko wanda yake da larurai masu hana yin sayin alwala da ruwa. To, tama, ci gaba mana alwala.
لأن التيمم لا يرفع الحدث على المشهور.
To abin da yasa za ka yi niyyan ɗauke kari, in za ka yi tayammama, budurta ɗauke, ba ɗauke kari za ka yi ba, halattar da sallah. Karinka yana nan a jikinka, amma za ka yi sallah. Mutum yana da janaba, bai samu ruwa na wanka ba, ya yi tayammama don ya ba shi dama ya yi sallah. Ba wai karinsa ya ɗauke ba ne, karinka yana nan kanka, amma an halatta maka yin sallah ta babin tayammama. Na'am.
وتعميم وجهه ويديه إلى كوعيه.
Shi ne aka ce shi tayammama, ita tayammama, li'anna tayammuma la yarfa'ul hadasa, domin tayammama baya ɗauke kari, alal mashhuri, bisa ƙauli shahararre. Mana in ka yi wankan janaba, ka ɗauke kari gaba ɗaya, babu, sai ya sake zuwa. Amma in tayammama kai don ka yi sallah, janaba ka tana nan kanka sai sanda ka yi wanka ta yadda ake yin wanka. Shine bayanin cewa tayammama za a yi ta ne don halartar da sallah, ko kuma kana da rashin lafiya, ba za ka iya yin alwala da ruwa ba. To in sallah ta zo, saboda ka samu daman sallah, ka yi tayammama sai ka yi sallah. Ba a yin alwala a yi sallah don irin waɗannan larurai. Na'am. Sai me?
والضربة الأولى.
Tunda ba ta ɗauke kari, sai aka ce wa ta'amimu wajhihi wa yadayhi. Haka ne ko?
Farilla ce, kun ga farilla ta farko kenan ko? Farillu an ce guda huɗu ne. Na farko ɗaura niyya, shine aka yi bayanin niyya aka gama. Sai aka sake cewa wata amimu wajhihi, mutum ya game fiskansa, waya daihi, da hannayensa, ilal ku'aini ku'aihi, zuwa idanun hannayensa biyu. Shi ma wannan yana daga cikin farillu ne. In baka game gaɓoɓinka, fiskanka da hannayenka ilal ku'aini ba, ka bar wurin da baka shafa ba, taimamanka ba ta yi ba. In kai sallah da ita, sallar ba ta yi ba. To, na uku,
الضربة الأولى.
Bugun ƙasa na farko. Kai bugun ƙasa na farko da za ka shafa fiska da hannaye na farko, shi ma farilla ne. Sai na huɗu,
الصعيد الطاهر.
Sai kuma ƙasa mai tsarki, ya zama ka samu ƙasa mai tsarki. To, zai mana bayani wacce ce ƙasa mai tsarki.
وهو كل ما صعد على وجه الأرض
To,
من تراب.
Shi sa'idun nan fa, wanda aka ce sa'idun nan, saboda haka aka ce sa'idu ba a ce al'ardu ba. Abinda ake kiran sa'idu wanda ake tayammuma a kansa shine ma sa'ida ala wajhil ardi. Duk abin da ya fito sama a fili shine doro, shine ƙafarka zai taka in kana tafiya a wurin. To shine ake magana da shi. Min turabin, ya zama turɓaya ne,
من تراب أو رمل.
ko ya zama yashi, ko ya zama duwar watsu, ko kanwa kanwa ne, wurin duka kanwa ne ƙasar.
أو حجارة. أو سبخة. أو نحو ذلك.
To duk ƙasar in kanwa ce, a wani hawi zalika ko mai kama da kanwa, to in ƙasar duk haka take, to da ita za a yi alwala, da za a yi tayammama. Amma idan ka shiro ta daga inda take ka kai ta wani wuri, ba za ka yi tayammama da ita ba, ita kanwa. Amma turɓaya ita, duk inda ka ƙunsa ta ma ka tafi da ita kana iya tayammama da ita, saboda ita tana birji ko'ina. Na'am.
وأما سننه فثلاثة.
Amma sunnonin tayammama kuma su guda uku ne. Farillu guda huɗu, sunnoni uku.
ترتيب المسح.
Ana so ko mutum ya haddace farillu, ya haddace sunnoni. To ta farko, tartibul mashi, jeranta shafa ɗin. Shafar ka jeranta ta, da ka yi bugun ƙasa, ka yi shafan fiska, ka gama ka yi shafan hannaye. Na'am.
والمسح من الكوع إلى المرفق.
Da kuma shafa daga idon sawu, idon hannu zuwa ku'i, gwiwan hannu, mirfaq shine gwiwan hannu. Tunda da can ka yi shafan daga farkon yatsu zuwa idon hannu, bugu na biyu kuma ka yi shafa daga idon hannu zuwa gwiwan hannu. Na'am.
وتجديد الضربة لليدين.
Da sabunta bugu don hannayen. Shine ma'ana idan za ka yi tayammama, idan ka yi bugu na farko, ka yi shafan fiska da hannaye zuwa idon hannu, sai ka sake, sai ka sai sai da wannan da an ka sake bugu na biyu, sai a kamo daga idon hannu zuwa gwiwan hannu. Haka ake yin sa. Na'am.
وأما فضائله فثلاثة أيضا.
To, mun yayi daidai? Yayi daidai ko? To, inda muka yi amma fada'iluhu kenan ba? Amma mustahabbai na tayammama fasalasatun, su ma uku ne, aidan har yanzu. Inda duk kuka ga an ce aidan, wanda aka faɗa yanzu yana daidai da na baya. Shine ake cewa aidan, har yanzu kamar na baya. Na'am.
التسمية.
Da na farkon su a cikin mustahabbai yin bismillah. In ka zauna ka ce bismillahi.
والبدء بمسح ظاهر اليمنى لليسرى إلى المرفق.
Wal bad'u, da farawa, bi masi zahiri yumna, da farawa da shafar zahirin hannun dama. In ka yi bugun ƙasa, ka fara shafar bayan hannun dama, ilal yusra, wato kafin bil yusra, da hannunka na hagu. Hannunka na hagu ya shafa maka hannunka na dama. Ilal mirfaki, zuwa gwiwan hannu. Na'am.
ثم بالباطن إلى آخر الأصابع.
Sannan a yi shafa ta ciki kuma har ƙarshen yatsun, har ya shiga tafin hannunka da yatsunka cikinsu har ƙarshensu. Na'am.
ومسح اليسرى مثل ذلك.
Sannan kuma da shafar hannun hagu ma misla zalika, irin yadda aka yi shafar na dama.
والله أعلم.
Allah shi ne masani. Don haka amaliyar ɗinsa yanzu an jera, akwai sunnoni, akwai mustahabbai, akwai farillu. An ce farillu huɗu, sunnoni uku, mustahabbai uku. Don haka farko mutum zai ɗora hannayensa akan abin da zai yi shafa ɗin. In ƙasa ne, ka ɗora hannayen, ka nutsar da su sosai su riƙe. In dutse ne ma, ka ɗora akan dutse, ka tabbatar ka ɗora ka manne shi akan dutsen. Inda duk zai shafi fiskarka ya zama ya taɓa dutse. Amma hannun hagu, babbar yatsa, ita in ka shimfiɗa ta, in ka lura, gefenta ne zai taɓa ƙasa, cikinta ba zai taɓa ƙasa ba. Saboda haka ka tuna lokacin da za ka buga su a cikin ƙasa, ka tabbatar babbar yatsar ma ka ɗan nutsar da nan ɗinta, shi ma ya taɓa ƙasa. Yawwa, ya taɓa ƙasa. To saboda haka in ka yi wannan, ka zo kuma ka yi shafa ɗin, ka yi kula sosai. In ka zo wajen idonka nan, ka bi shi kaɗan-kaɗan, ka tabbatar ka yi shafan lungunan nan ƙasa. Domin ruwa in ka yi haka kaɗai ma zai isa wani wuri ya jiƙe shi kafin hannunka ya zo ya goge shi. Amma ƙasa shi baya turawa, balle kuma ba ƙasan ne aka ɗebo ya tulala wa fiskan ba ne. An taɓo ne, an ce in akwai ɗan tsakuwa-tsakuwa wanda za su karce maka fiska ma, ka ɗan kakkaɗe kaɗan, su ɗan zuba don kar su karce maka fiska. Sannan a tabbatar ko'ina, ko'ina ka yi. Hancinka, in ka zo shafar fiska, in ka jawo haka, ƙarshen hancinka zai toshe wannan ƙasa da shi, ba zai shafu ba. Yana buƙatar in ka kammala ka sake masa bita ta musamman, sake bin sa hakan. In ka yi bakinka, ana so ka ware shi sosai, kar ka dunƙule shi ya zama fatan a nannaɗe take. Ka dunƙule ka yi shafa nan, ka yi haka, ka yi haka, duk da buɗe da baza fatan bakin. Nan ƙarƙashin wanda ake kiransa hana ƙarya ɗin nan, ƙasa da fatan baki na ƙasa, shi ma a yi shafarsa na musamman. Tabbatar kuma daga kunne zuwa kunne, duk a tabbatar an yi shafa. Don haka tayammama ta fi wahala kan alwala. Alwala na so na ruwa yana rage maka isa wani wuri, kan ka je wurin ma akwai sauƙi. Amma tayammama ko ina sai ka dirje ka yi shafansa na musamman. To Allah ya sa mu dace. Don haka idan mutum bai yi wankan janaba ba, bai da ruwan da zai yi wankan janaba, to ba zai yi alwala ya yi sallah ba. In janaba ta same ka, kai alwala kai sallah, baka da sallah. Ko yaushe ka tuna kuma abadan za ka mayar da ita. Saboda haka ƙofa kaɗai mai halatta maka yin sallah ita ce tayammama. In janaba ta kama mutum bayi da ruwa, to yayi tayammama.
Kuma da janaba ba na da gangan ba, in ka san baka da ruwan wankan janaba, in dai kai ne za ka jawo janabar, to kar ka jawo ta. Amma in kwanciya kai kana mafarki maniyyi ya fito maka, wannan shari'a ta rangwamta maka ka yi tayammama ka yi sallah. Amma ba a ce mutum ya jawo janaba da kansa ya ce zai tayammama ya yi sallah ba, wannan babu dama. A san haka dai. Allah ya sa mu dace, ya ganar da mu. Na'am.